Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 34. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Baki Ummu ta buɗe kamar a ɗan firgice za ta ba mu Arke amsa, idanuwan da suka sauka akan AA da ke ƙoƙarin shigowa. Sai dai furucin Arke ya sa shi tsayawa cak shi ma. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Kallonsa kawai Ummu take, zuciyarta na motsawa da bugawa da sauri da sauri. Yayin da shi ma ya zuba mata gajiyayyun idanuwansa da suke sake kaɗawa. A hankali ya ɗaga ƙafarsa zai juya ya fita, ta kira sunansa a hankali. Ajuwa. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Yayin da Arke da bai lura da shigowar AA ɗin ba, shi ma ya juya yana kallonsa. Cikin rashin fahimtar abin da ke faruwa ya saki murmushi tare da faɗin: "Ni dai ban more ɗa ba. Malam, dawo, ba fa wata magana ta daban ba ce, kai ma ka zo a yi da kai, batun son zuwa a nema min auren ƙanwarka ne Manal muke yi kawai." Da wani irin ƙarfi AA ya rumtse idanuwansa, jikinsa na wani irin tsuma. Haɗi da sassarfa ya nufi ƙofa, murya a shaƙe ya furta cewa, "Ummu, na ɗauko su mami." Daga haka ya ficewarsa. Da mamaki Arke ya dubi Ummu shi ma. "Ummu, me yake damun ɗan?" Murmushin yaƙe Ummu ta, zuciyarta na ƙara raunana dai mata nauyi. Cikin son danna komai ta ce masa, "Me bi aiki ne ko kuma an kunno sa ne daga waje? Kaga, bari za mu tattauna an jima su abbansu sun iso." Kamar yadda Sanata Bukar ya faɗa, zuwa dare ya sake sabon zama da Rabilu. Sun sake tattaunawa sosai tare da tsaida ranar zuwa Giro domin ganawa da mahaifin Manal. Yayin da tun a ranar ya sanar ma uwar gidansa shi ba zai ƙara aure don yau a gidanta yake. Kamar yadda ta saba, cikin nuna rashin damuwa ta yi masa fatan sanya alkhairi. Sai da ta fito daga ɗakin nasa ta koma nata ta kuka. Ita kaɗai ta san yadda take matuƙar takaicin aure-auren nan na mijinta. Don ita mace ce mai kishin tsiya. Shi yasa a dukkansu da ya auro kowace jinta take a sabuwar kishiya. A gare ta bata yadda da zancen Hausawa da kan ce kishiya ta biyu ita kaɗai ce uwar gida. A gare ta bata yadda da Hausawa da kan cewa kishiya ta biyu ita kaɗai ce kishiyar uwar gida ba. Ita duk kishiya sunanta kishiya a wajenta. Sai dai irin matan nan ne masu ƙullata da shanya abu a cikinsu, ba za ka taɓa jin sun furta komai daga bakinsu ba. Shi yasa ake mata kallon mai haƙuri, amma sam ba haka ba ne. Domin kuwa tana nan tana tara abubuwan ne a ranta suna mata nauyi. Shi kuwa Sanata Bukar ko a kwalar rigarsa, don tun a daren ya gama tsara komai. A gefe kuma ya saka babban yaronsa Ola ya yi shofin na garari zuwa gobe domin yin tsaraba. Kai ka ce ganin danginsa zai je ƙauye ba neman izinin aure ba. Tun da ya baro sashin Ummu, kulle kansa ya a bedroom ɗinsa, wani irin ciwo kansa ke masa. Ga sanyi na ratsa masa ɓargon jiki da kansa. Iya ko cire takalmin ƙafarsa bai faɗa saman gadon tare da jan bargo ya kudindine kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa zazzaɓi ya rufe sa baki ɗaya. Na tsane ka, wallahi na tsane ka Ajuwat. Ba na son ganin ko fuskarka. Da na san ƙaddara za ta sake haɗa mu a duniyan nan, da na roƙi Allah mutuwa ta kafin nan. Na ci gaba da yin aikin nan ne don kawai baka isa ka hana ni yin abin da raina ke so a duniya ta a duk inda na so ba. Hakan ko da kuwa wajen ya kasance mallakinka ne. Wani irin sara masa kansa ya yi sakamakon kalaman da suke maimaita kansa a cikin kunnuwansa kamar yanzu ne take ambatansu. Ko a ɗazu ma dakewa kawai yake yi a gabanta. Ji ya tamkar ya fasa ihu. Ihu irin wanda sai ya jiyo girgizar ƙasa da kaf gidajen duniya za su narke cikin ƙasa. Sai dai ba zai yi hakan ba, sai ma ambaton Allah da ya dinga yi a zuciyarsa. Daidai nan Ummu da hankalinta ya kasa kwanciya ta iso ɓangaren nasa. Dan har ta nufi ɓangaren mahaifinsu sai ta yo nan ɗin. Ganin babu shi a main falo ya sa ta haura sama da sassarfa. Nan ma babu kowa, komai ma a kashe yake tamkar ƙasa.
Bedroom ɗin nasa ta nufa. Ta yi knocking da kiran sunansa amma shiru. Handle ɗin ta kama za ta buɗe don zuciyarta na sake tabbatar mata babu lafiya, amma sai ta ji gam. Sosai hankalinta ya sake tashi, ta shiga kiran sunansa cikin damuwa da lallashi. Amma fin minti 5 bai da alamar amsawa. Hawaye ne suka fara ziraro mata, cikin rawar murya ta ce masa, "Haba sweetheart. So kake ne maka kuka? Ka buɗe min na ga halin da kake ciki please, autan Ummu." Nan ɗin ma babu alamar motsinsa, hankalinta ne ya sake tashi. Cikin sassarfa ta juya ta nufi sashin Abba. Sallama kawai ta ba tare da ta jira amsarsa ba, ta danna kai cikin bedroom ɗin nasa. Daidai lokacin ya fito a wanka. Ba tare da ya kalle ta ba, cikin barkwancinsa da Fauzan ya gada ya ce mata, "Ai ni da na cika fam, saura kaɗan ma na fashe ganin matar gidan nan yau ba ta ɗaukin dawata kamar yadda shi ma ɗanta bai yi ba." Jin ta yi shiru sai ma kamar tana kuka, hakan ya sa shi ya fasa nufar bedroom ɗin da ya yi niyya, ya juyo yana kallonta. Tsamye sai kuma ya tako a hankali zuwa inda take cike da nutsuwarsa da kamala. "Fatima, me ya faru?" Ya tambaya hankali tashe. Idanuwanta da ke zirarar da hawaye ta zuba masa, da ƙyar ta iya motsa bakinta ta furta cewa, "Ajwad ya rufe kansa a ɗaki, na yi kiran duniya bai amsa ba, ina jin tsoro. Tsoro nake ji zakina. Kada yanayinsa na baya ne ke son dawowa." Ɗan lumshe idanuwa Abba ya sake buɗewa a kan. Sak ɗabi'ar AA da alama a wajensa ya gada, wato rufe ido da buɗewa yayin yin magana. Hannunsa ya sa ya riƙo nata cikin yanayin tashin hankali, shi ma ya ce mata, "O, kenan akwai abin da ke damunsa?" Don a haka ya je ya ɗauko ma iyafot fuskan nan cikin kicin. Daga gaisuwa ko bai sake kula mu ba har muka shigo gidan nan. Wani abu ne ya faru? Ni da na san a sani na babu abin da ya faru a yau ɗin nan. Duk da dai satuttukan nan gabaki ɗaya gashi nan dai gashi nan dai tun da ya dashi daga zazzaɓin nan na gab da tafiyar ku. Yau kuma daga ofis ya wuce ɗaukar ku. Yau kuma daga ofis ya wuce ɗauko ku. Dan da Fauzan ne zai je, sai ya kira ni akan wani meeting na gaggawa da zai shiga. Dan Allah ne ma'auta magana ya je ya ɗauko ku ko babban yaya. Shi kuma Fadil ya tara aiki da yawa a ofis saboda zuwa kanan nan da ya shi ya sa ma na tura wa autan text akan shi ya je. Ya kuma kira ni a waya, babu wata damuwa a tattare da shi, ya ce min zai je ɗin don ba shi da wani abu mai muhimmanci a lokacin. Sai kuma gashi ya dawo yanzu a burkice. Furzar da iska mai nauyi Daddy ya kana ya ce, "It's okay, ina zuwa." Closet ɗinsa ya nufa ya saka kaya tare da buɗe wata loka ya dudduba key. Ɗauko na sashin AA yayi ya zo ya kama hannunta suka fito. Suna ƙoƙarin shiga ɓangaren motar Fadil da kowa ke kira da babban yaya ta shigo gidan. Ganin yadda suka nufi ɓangaren auta kamar hankali a tashi, hakan ya sa ya fito da sauri shi ma ya bi bayan su, ko rufe motar tashi bai gama yi ba. Matarsa da ta fito daga flat ɗinsu domin tarbarsa. Ganin inda ya nufa ta ɓata fuska da binsa da harara. Har za ta juya a fusace sai kuma ta fasa ita ma. Har za ta juya a fusace kuma sai ta fasa ita ma, ta nufi sashin AA ɗin. Dan san ganin mai mijin nata ke ma wannan gudun zuwa sashin ƙanin nasa mai shegen girman kai. Lokacin da suka iso su biyun, Abba na ta ƙoƙarin gwada key a ƙofar AA ɗin. Yayin da Ummu ke duba sauran bedroom ɗin nasa da ɗazun rikicewa ta mantar da ita dubawa. Dama ɗakuna uku ne a saman, ƙasa ma uku. Ɗaya a man falo, biyu a ɗaya falon. "Abba, lafiya kuwa?" Fadil da ya iso ya faɗa a rikice ba tare da Abba ya dube sa ba ya amsa masa da cewa, "Ban san me ke faruwa ba ni ma Fadil. Ummu ɗinku ce ta zo hankalinta a tashe ta sanar min Ajwad ya kulle kansa a ɗaki." Kafin babban yaya ya samu damar faɗar wani abu ƙofar ya buɗe. Su duka afkawa suka yi ciki har Ummu da matar babban yaya da ta iso yanzun nan. Aiko tuni hankalinsu ya sake tashi don ganinsa a bargo. Yayin da tuni Ummu da babban yaya sun haura saman katafaren gadon nasu da ke a dunƙule tamkar zero. Ummu ce ta yaya bangon don har fuskar sa ya rufe. Hucin zafin zazzaɓi ne ya bige ta, sai kuma rawar sanyi da yake ta faman yi. Cikin fashewa da kuka Ummu ta kamo hannunsa ta damƙe cikin nata tana kiran sunansa.
Kusan za mu iya cewa a position ɗaya AA da Manal suke ciki, don ita ma ba ma ta san a yanayin da ta iso gida ba. Sai mai gadi ne ya biya taxi direban da ya kawo ta. Ita kuwa tuni ta shige ciki tana layi saboda nauyin da ƙirjinta ya mata. Har numfashinta na seizing. Bata ma ƙarasa shigowa cikin ainihin falon ba ta zube a ƙofa tana ƙoƙarin kiran sunan Shahida, sai dai muryar ta san ba ta fita. Allah ne ya taimaka Linda ta fito don tana ƙoƙarin jera abincin su Barra ne a dining table, kasancewar suna gab da dawowa daga school. Idanuwan da ta zaro tare da dangwarar da abin da ta ɗauko ɗin ta nufi Manal da gudu. Ganin numfashinta na neman barin gaggan jikinta, hakan ya sa Linda kwara ihu. Ai a guje Baba Magajiya ta fito daga kicin tana tambayar Linda me ke faruwa. Ganin Manal da ke ƙaƙarin mutuwa, hakan ya sa ita ma ta fasa ƙarar. Sai kuma ta runtuma waje a guje tana kiran mai gadi. Cikin sa'a ta same sa tare da direban yara da ya zo ɗaukar mota zai tafi ɗauko su. A guje suka koma ciki duka su uku. Da Baba Magajiya ne suka cincibi Manal suka fito da ita, a mota aka saka ta. Baba Magajiya ce ta shiga, ita ma direba ya ja suka fice daga gidan. Aka bar mai gadi da Linda dan ba zai yiwu su bar gidan babu kowa ba kuma. Mai gadi ne ya tunatar da Linda cewar ya kamata a kira Hajiya ta sanar mata. Sai yanzu ma ita ma ta farga da haka. Lokacin da ta kira ta, Shahida tana tsaka da aiki, amma haka ta wance kalar da komai cikin tashin hankali ta fice zuwa asibiti. Bayan ta kira RK. Cikin tashin hankali ya sanar mata isowar su Manal ɗin a yanzu haka. Kana jin muryarsa ka san shi ma ya gama gigicewa, sai Shahida ta ƙara ruɗewa ita ma. A wannan karan ma dai an sha matuƙar wahala kafin ceto numfashin Manal. Sai dai san babu aman jini idan ka cire wanda ya ɗan ziraro mata ta hanci kamar haɓo. Shi ma kuma ba su yi wahala wajen tsai da shi ba. Su Dr. Ranjit ba su samu nutsuwa ba sai bayan isha'i. Ma shi Arke wannan karan kasa komai ya yi. Ba kamar wancan karan da aka yi komai da shi ba. Sai dai yana tsaye a bakin ƙofar tare da Shahida da mijinta da shi ma ya iso suna zaman jiran tsammani. Fitowar su Dr. Ranjit hakan ya sa su dukansu miƙewa. Arke kamar ba likita ba ya nufe su da sassarfa yana tambayar sa yaya take. Cike da kulawa Dr. Ranjit ya dafa shi yana faɗin, "Cool down, doctor, everything is fine." Kusan su duka ukun a tare suka sauke ajiyar zuciya mai matuƙar nauyi. Yayin da Dr. Ranjit ya sake kwantar musu da hankali. A ruɗe Ummu ta ce ma babban yaya ya yi mata kiran uncle ɗinsu yana sashen ta. Fita yayi kuwa da sauri, sai dai yana fitowa motar Arke na fita a gidan da gudu. Don a lokacin daidai ya nufo ɓangaren AA da nufin jin damuwarsa saboda tunanin Ummu na wajen mijinta. Kamar yadda ta ce masa za ta je. Sai dai yana gab da shiga sashin ne Dr. Ranjit ya kiransa cewar gafa Manal an kawo ta asibiti. Shi ne ya juya a guje ya faɗa mota ya fice. Fitar tasa daidai da shigowar motar Fauzan shi ma daga wajen aiki, matarsa kuma na a gefensa don ita ma ta fita aikin. Motar ta ce ta samu matsala shine ta barta a ofis ta kiransa ya biya ya ɗauko ta suka nufo gida. Ganin babban yayan nasu ya fito da sassarfa, Fauzan ya tambaye shi ko lafiya ya ga Uncle Rafiq ya fita a guje? I don't know why. Na fito kiransa ne ni ma fa. A'a, da alama gaskiya babu lafiya. Dan kamar ma waya yake yi hankali tashi, maybe ma asibiti ne suka kiransa, ka san uncle da patient ɗin nan nashi. Amma lafiya kuwa? A'a, auta ne fa babu lafiya. Ai Fauzan bai ma samu damar sake cewa komai ba suka nufi sashin AA ɗin su duka ukun. Sai dai babban yaya na ƙoƙarin kiran layin family doctor ɗinsa a waya da shi ma ke aiki a KK Hospital ɗin. Kafin dakta ya iso su duka sun rufa a kansu, hankalinsu duk a tashe. Kallo ɗaya za ka yi ma wannan taron ka san AA ɗin ɗan gatan dangi ne. Dan amaryar Abba ce kawai babu a wajen. Sai da matar babban yaya ta ɗaga waya ta yi kiranta sannan sai gata ta iso. Kusan a tare suka shigo da dakta. Ita ma dai mace ce kyakkyawa, tana da ɗan jiki na ƙiba don har ta fi Ummu ma. Sai dai Ummu ta fi ta tsayi da haske don ita fara ce kamar yadda Abba ke fari tas.
Kai hasali ma suna kama sosai da Abba ɗin, tabbacin auren na zumunci ne a tsakaninsu. Haka ma duk yaran suna kama da su. Idan ka cire AA da yake da duhun fata. Sai dai kamannin fuskar Ummu da Abba ɗin da ke tare da shi shi ma. Duk fitowa suka yi aka bar Ummu da dakta yana duba shi. Duk da cikin faɗa yake mitar a bar shi kar dakta ɗin ya taɓa shi. A bar shi haka baya buƙatar kowanne magani. Hawaye Ummu take yi tana ƙoƙarin tausassa da shafa tattausar sumarsa da ya tara take cin kuɗaɗe. Yayin da idanuwanta ke zubar da hawayen tausayin yaron nata. Don gaba ɗaya yanayinsa ya nuna alamomin tashin ciwonsa. Sam ba ta fatan hakan. Ba ta son abin da ya shuɗe suke murna ya dawo. Sun azabtu matuƙar azabtuwa da halin da AA ya shiga a shekarun baya. Da ƙyar da addu'o'i abubuwa suka sassauta. Sai taban da ke zuciyarsa don sun san har ya koma ga Allah ba zai warke ba kamar yadda su ma nasin yake zaune daram. Sai kuma gashi ƙaddara na neman sabunta abubuwa cike da al'ajabi da mamaki a duka ɓangarorin biyu. Sai dakta ya masa allurai masu matuƙar ƙarfi a cikin drip ɗin da aka saka masa har kala uku a tare. Sannan bacci ya ɗauke sa. Cikin kwantar ma da su Ummu hankali ya ce musu kar ma su damu, insha Allahu komai zai yi normal. Dan dama akwai malaria a jikin nasa, sai kuma damuwa da ta saka jikin nasa haurawa sama sosai. Kuma da alama ya kwana biyu da damuwar a ransa, amma ya ci gaba da jigata kansa da sabgogi kuma. Hankalinsu ne ya ɗan kwanta jin abin da sauƙi. Sai dai a ƙasar ran kowa maganar damuwar da yake ciki ta dame su. Ummu da Fauzan ne kawai suka fahimci musabbabin damuwar zuciyarsu ke suya. Sai dai ba su ce komai a kai ba, don ko babban yaya da ya dawo Kano ba su gaya masa zuwan Manal gidan ba. Bayan sun shiga sun gansa ne yana bacci, fuskan nan fa yau sai dai a takura na rashin walwala tamkar yana ido biyu. Yayin da Ummu ke zare masa takalman ƙafarsa a hankali. Amsa babban yaya da ke kusa da ita ya ajiye gefe. Ba tare da ya zare masa socks ɗin ba ya mai da bargon ya rufe masa ƙafafuwan nasa a yanda suke. Duka kayan jikinsa masu nauyi sai da aka cire masa su, dai sauran duk suna tsaye suna kallo. Musamman Abba da ke mata kallo cike da so da ƙaunarta. Matarsa ta daban ce a cikin mata. Idan ya ce daban yana nufin daban ɗin ne a cikin daban. Har yanzu bai iya samun abin da zai kwatanta ma Fatimansa da shi ba. Murmushi ya saki mai sanyi sakamakon haɗa ido da suka yi da babban yaya da shi ma ke murmushin. Sai kuma duk suka janye ya ɗan kalli anti amaryarsa ita ma. Ita ma dai Ummu ɗin take kallo fuskarta da ɗan murmushi. Jiya ita ma so da ƙaunarta na sake ɗarsuwa a zuciyarsa. Shi kam ya gode wa Allah da samun mata nagartattu na ƙwarai. Su ɗin aljannar duniyarsa ne. Magariba ce ta fito da su daga ɓangaren. Amma Ummu bata fita ɗin ba ma sai umarni ta ba ma Fauzan akan ya kawo mata kayan sallar ta nan. Da girmamawa ya amsa mata ya fita. Yayin da Abba da ke kallonta cikin maraice fuska ya furta cewa, amma baiwar Allah, tunda ɗan naki ya samu bacci ai kya ji tausayi na ki zo ki bani abinci ko? Ba ta
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado.
Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filan da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.